Nazarta Hausa Novels.
Masu saurare, barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Ke yi wa mutane ba, sai ke ce za ki samu kiman magana akan barinki da aka yi? To bari ki ji in faɗa miki, ba tsoronki nake ba. Sannan kuma
Ku kasance da mu a wannan tasha mai suna Nazarta Hausa Novel. To yanzu kuma za mu ɗora inda muka tsaya.
Ba tsoronki nake ba. Sannan kuma da kike maganar an share ki, an bar ki ke kaɗai. An bar ki ɗin, inda abin da zaki bismillah. Sannan ki sa wannan a ranki. Ni Salim Muhammad Salim na faɗa na ƙara faɗa. Ba ki da tarbiyyar da za a iya tsayawa a yi magana a gabanki. Ya ƙarasa maganar cikin tsawa da tafashasshiyar zuciya. Wallahi tallahi idan kika kuskura wannan ƙazamin bakin naki ya ƙara aibanta ‘yan uwana, ba ma uwata ba, za ki ga mummunan matakin da zan ɗauka a kanki. Tunda ba ki da tarbiyya, ki bari in kin je gidanku sai ki rashin tarbiyyar a can, amma ba a gidanmu ba. Sha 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 kawai. Kalaman Salim ba ƙaramin ƙona mata rai suka yi ba. Ita tunaninta ai ita aka yi wa laifi, ita ya kamata a ba wa haƙuri. Shine kuma za a ƙara mata da rashin mutunci? Zan yi maganin wannan uwar taka sai in gatsiya. Ba wanda ya ƙara ma wani magana a cikinsu har suka shiga gida. Kowa ya hanyar bedroom ɗin shi rai a ɓace.
Kaya sun yi wallahi, sai san barka, ko 'yar mai gari sai haka. Haka 'yan uwan Inna Hajara ke ta yabawa da sa albarka, su a ganin su Samha ta yi goshi. Kaf badirin hidimar da ake yi ba dangin Malam Audu ko ɗaya a ciki. Sun ja jikinsu sun yi gefe, sun zama 'yan kallo, ko leƙau ba wanda ya yi a cikinsu. Sun bari sai ranar biki sai su leƙa shi ma sabida zumunci, amma ba don halin Inna Hajara ba. Ɗan uwansu ma ya zama solo biyu, ba shi da wani kataɓis sai abin da Inna Hajara ta ce, shi yasa in sun je a wulaƙance suke. Wani lokacin ma ba a rabuwar daɗi, haka ake wanjewa da wahala da faɗa da komai. Sai an yi faɗa walle-walle kafin a rabu, shi yasa suka daina zuwa gidan. Duk wani sha'anin gidan Malam Audu sai in ta kama tukunna suke zuwa. Shi kanshi Malam Audun ba a son ran shi matar shi ke wulaƙanta mishi 'yan uwa ba. Yana jin ciwon abin da Hajara ke yi wa 'yan uwan shi matuƙa. Wani lokacin sai ya yi zuciya da niyyar ya yi mata kaca-kaca, da ya tunkare ta sai ya ji bakin shi ya mutu muɗis, wani tsoro ya lulluɓe shi. Ta kai ta kawo kwata-kwata yanzu ko iya haɗa idanuwa da ita baya yi. Da ya kalle ta da niyyar tsawatar mata sai ya kasa. Wani abu mai nauyi ke zuwa masa ya danne mishi ƙirji, duk wani ƙwarin gwiwar da yake da shi ya neme shi ya rasa. Wani lokacin sai dai ya shiga ɗaki ya yi ta kuka, ya yi kuka ya share hawayen shi ya bar wa Allah komai. To Umman Samha, har 5 saura mutanen nan ba su iso ba, mu ɗan ƙara haƙuri dai. Dama ƙarfe 4 sahabin ya ce wa Samha, ba mu san mene ya tsayar da su ba, ƙila wani dalilin ne. Maryama, kina ganin abincin nan zai isa kuwa? Zai isa mana, ƙila ma sai sun bar shi. Tiya 5 ne fa. Kuma yanzu ba a wannan zugar zuwa kai lefen, maza su ke kaiwa yanzu, amma dai gwara a dafa abincin don ba mu san su waye za su zo ba. Ga baki ga hanci amma sun tushe hannu, yamma ta yi gaskiya. Kafin Inna Maryama ta gama rufe baki suka fara jiyo gudar 'yan kawo lefe. Da sauri Umman Samha ta shige ɗaki, don a al'adarsu uwa ba ta tsayawa wajen karɓar lefen 'yarta. Ɗaya bayan ɗaya sai da mace 30 ta shiga cikin gidan. Ta shiga cikin ɗan madaidaicin gidan da ba shi da girma. Inna Maryama tun tana maraba sannu da zuwa, kamar wasu za su ƙare sai dai ta ga suna ta shigowa. Wajen zama ma kanshi ya yi musu kaɗan. ‘Yan uwa da abokan arzikin Inna su ma duk sun zo karɓar lefen. Suna zaune suna kallon ikon Allah, don rashin hankali ƙiri-ƙiri za ka gani. Duk uban zugar jama'ar da suka shigo kawo lefen, cikinsu mutum biyu ne kaɗai ke ɗauke da akwatin. Ƙanwar Sahabi sai wata ƙanwar Inna Hajara. Kowa ya ɗauki ɗaiɗai. Kuma 'yan madaidaita ne ba wasu masu girma ba. Delu kuma ɗauke da baƙin baho, an sa silifas a ciki da kuma tiya na lalle sai kofi. Bayan gaishe-gaishe da ya biyo baya, Sannan aka fara buɗe kaya, ana ta kallo, gaba ɗaya jikin duk wani wanda ya shafi Umman Samha ya yi sanyi. Haka nan dai suka rufe ido suna ta murmushi da sa albarka. Delu in banda habaice-habaice ba abin da take yi tun shigowarsu gidan. Sarai kuma kowa ya gane da su take, da yake akwai bambancin tarbiyya shi yasa ba wanda ya kula ta ma. Baba Atika da sai yanzu ta yi magana bayan an gama ɗaɗɗaga turaman an maida su an rufe. Bari a kawo muku abinci. Bata gama rufe bakinta ba Delu ta yi taraf ta amshe maganar. Don bata manta kashedin da Inna Hajara ta yi mata ba kafin su fito daga gida. A'a, a ba mu kawai za mu tafi da shi. In ma akwai leda a juye mana shi, in mun je can sai a rarraba wa kowa. Gaba ɗaya wanda suke zaune a tsakar gidan suka hau kallon kallo. Ana mamakin maganar Delu. Kaf a tarihin garin Rano ba su taɓa ganin inda aka kawo lefe kuma aka yi musu abinci ba su ci ba kuma suka ce a ba su su tafi da shi. Wannan wani irin rashin kunya ne? Baba Atika ta kalli Maryam cikin mamaki fal a fuskarta. Ta ma kasa magana kwata-kwata. Maryam ce ta yi ƙarfin halin kallon su. Fuska babu yabo babu fallasa. Ta ƙirƙiri murmushi. Banda abinki Delu, ina za mu samu ledar da za a juye shinkafa kwano 5? Sai dai in za a baku bokitin sai ku tafi da shi. Amma yanzu idan kika haɗa mu da leda ai ba ƙaramar wahala kika samu ba. To a ba mu kawai bokitin a wanke a kawo muku. Ni kaina na tsaya raba wa mutum sama da 30 shinkafan nan za a ci babu ni. Dan tsaf zan iya mantawa da kaina in rabe musu. Gara mu tafi can, in an je a baje ta a faranti kowa ya kwashi rabansa. Dan yanzun nan sai a tafi da ni a zuciya. In ka yi jagorar abu ba ka iya ma kowa. Ban shirya yin baƙin jini ba yanzu. In ma babu wanda zai iya ɗauka a cikinmu sai mu kirawo maza su ɗauka. Ta ƙarasa maganar tana muzurai, alamun rashin gaskiya ƙarara a fuskarta. Ke Maryama, Baba Atika ta kira ta. Ku tashi ku ɗauko musu abubuwan da aka dafa musu su tafi da shi. Ba musu amma dai rai a ɓace Maryama ta shiga inda aka adana bokitan shinkafan da suka dafa musu da kuma katan ɗin lemukan da baban Samha ya siyo jiya da daddare. Sai bokitin kaza da aka soya musu duk ta fito da su. Ita da ƙanwar Umman Samha da ta iso garin Rano tun shekaran jiya. Kaf dangin Umman Samha ƙanwarta ce kawai ta samu damar zuwa saboda nisan da ke tsakanin Libya da garin Rano. Suka ɗauko kayan suka dire su a gaban Delu. Da sai cika take tana batsewa. Gashi nan, kuma a dawo mana da bokatan, in ji Inna Maryam. Ta yi maganar rai a ɓace. Idanta cikin na Delu don kar ta san karce. Karab ƙanwar Sahabi ta tsoma baki cikin maganar. Ai ba cinye muku aka ce za a yi ba. Kuma ba abin da za mu yi da su. Daɗin ta ma mu ma muna da su. Balantana a ce za mu cinye su. Da ba mu da su dai da shi ne za a samu bakin yi mana magana. To rasa kunya. Rashin kunyar taki ta gado za ki fara zuba mana ko me? Wacce aka turo Delu ta yi, wacce aka turo Delu ta yi bata ishe mu ba sai kin haɗa da taki ko? To wallahi na ƙara jin bakin ki a nan. Sai na make ki don kina da aure ba zai hana ni cin ƙaniyar ki ba. Banda gunguni da zumbure-zumburen baki ba abin da Sadiya ƙanwar Sahabi ke yi. Kaf cikin ƙannen babanta ba wanda ta tsana kamar Gwaggo Saratu. Ita kaɗai ce wacce ba ta ɗaukar raini kuma take iya maida ma Inna Hajara magana son ranta. Ta ɓangaren Inna ta kasa zaune ta kasa tsaye tana jiran dawowarsu. Kuma duk rashin mutuncin da Delu ta yi a gidan su Samha, Inna ce ta saka ta. Ta ƙara da nata rashin mutuncin. Baƙin ciki zalla ke cinta. Ta so Asiya ce za ta shiga ɗakin Sahabi ba Samha ba. Suka tattara komai sannan suka yi sallama suka fito daga gidan. Ana murna in an kawo lefe, amma ban da gidan su Samha. Ran kowa a ɓace yake. Kwata-kwata kayan cikin akwatin ba su wuce 10 ba. Sai hijabi ɗaya, silifas ɗan Madina guda ɗaya, sabulun wanka guda 3, sai man shafawa dangwaliyaɓa, kwalli, bireziya guda 2, pant ma guda 2, turare ɗan duwala. Abin dai ba a cewa komi. Ko bazawara ba za a kai mata wannan kayan ba, balantana budurwa. Kuma ba laifin kowa ba ne sai Inna. In Sahabi ya siyo kaya sai ita da Delu su musanya shi ko kuma su saida Inna ta soke a lalitarta.
Fata na ni dai su samu zaman lafiya. Tunda babanta ya ɗinka mata wasu kayan, sai ta haɗa da su ta tafi da su duka. Ai ba wani abin damuwa ba ne. Takalmi ma in ta shigo gidan sai ta je zuwa gobe ta siyo a bakin kasuwa. Wanda take so, ba shi kenan ba? Umma tai ta kwantar musu da hankali tana nuna musu komi ba komi ba ne ba. Mace ce marar son tashin hankali sam, amma can ƙasan zuciyarta abin na matuƙar damunta fiye da kowa. Sai yanzu take ƙara dana sanin amincewar da ta bari Samha ta yi wa Sahabi. Amma Allah ya fi kowa sanin abin da ya fi dacewa. Baba Atika ta yi ajiyar zuciya tana tuna mugun hali irin na Hajara. Ba iya masifa da zage-zage kawai ta tsaya ba. In aka ce mutum na bin ta ƙarƙashin ƙasa ya fi komi tashin hankali. Amma mun dogara ga Allah, da yardar shi ne komi ke kasancewa. Allah ya miki albarka Zainab, ma'ana Ummin Samha. Ki ci gaba da yi wa ‘yarki addu'a. Insha Allah duk wani sharri na Hajara sai dai ya koma kanta. To Baba Atika, insha Allah. Ina yi kuma zan ci gaba da yi mata. Haka suka yi ta tattauna kalar rashin mutuncin da Delu suka yi. Ƙanwar Umman Sahabin komai ake yi sai dai a fassara mata, don ba ta gane duk wani abin da ake cewa. Da Umman Samha ke fassara mata, ba ƙaramin haushi ta ji ba, ta yi ta ƙorafi kamar ta ari baki, don Ziyada tana da fushi da zuciya ba kamar yayarta ba. Rainawa kawai suka yi, cewar Inna Hajara kenan. Banda tsabar iskanci a kai musu uban kayan nan, amma ba za su ba ku tukuici ba, saboda tsiya ya ƙare a ƙarƙashin su, to wallahi su je su da Allah, kuma za mu fanshi a wani wajen. Gwaggo Saratu na tsugunne a gefen wakekiyar rijiyar da ke cikin gidan, da ta gama rufewa saboda rashin kulawa, tana ɗora alwalar mangariba, kamar za ta yi masu Hajara shiru akan tsiyar da take ji suna yi da rashin mutunci, da tsabar rashin tsoron Allah da ya gama cika musu zuciya. Ku ji tsoron Allah Hajara, kar ki manta kina da sauran 'ya'ya mata a gabanki. Yanzu fi sabidillahi in ke ce aka zo gidan nan aka yi miki irin wannan rashin mutuncin da Delu ta je ta yi musu da Sadiya, za ki ji daɗi? Hajara, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron haɗuwarki da Allah wallahi, kuma duk abin da kika yi sai an miki fificin shi. Gwaggo Saratu ta wanke Inna Hajara tas, kuma bata bata damar ramawa ba. Ta ƙarasa maganar, ta rasa me yasa take shakkar Saratu. Kaf a dangin Malam Audu ba wanda take shakka kamar ita. Delu har ta buɗe baki za ta maida wa Gwaggo Saratu martani, Inna ta tare ta, ta dakatar da ita. Ta yi ƙasa da murya, Delu ki rabu da ita. Wannan matar ta fi mu bala'i. Akwai gadar zaren da nake haɗa mata. Tana shigar min hanci da ƙudundune. Kar ma ki sake kallon ta, ballantana ma ki ji me take cewa. Gwaggo Saratu ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Har aka sallame sallar magariba ba ta yi shiru ba. Inna Hajara na jin shigowar Malam Audu ya shigo, ta fasa kukan munafurci. Jikinsa har rawa yake ya ƙaraso inda take. Hajara, lafiya? Lafiya? Me aka yi miki kike kuka kamar an yi miki mutuwa? Gwaggo Saratu gaba ɗaya faɗan da take yi ta neme shi ta rasa, tana kallon kissa da tsagwaron munafurcin Hajara. Tambayar ki nake Hajara. Gaba ɗaya hankalin Malam Audu ya gama tashi. Ganin Hajara na kuka sharɓan. Sai matsar ƙwalla take daga ƙananun idanuwanta wanda suka gama jagulewa da kwantsar da kullum ba ta rabuwa da idanuwanta. Cikin shashshekar kuka Inna Hajara ta nuno Gwaggo Saratu.
Malam, tunda yayi Saratu suka dawo daga kai lefen nan, take ta surfa min bala'i, wai an zuba kaya masu tsada a cikin akwatin nan. Wai mun yi albazaranci da kuɗi, shine na nuna mata ba haka ba ne ba. Tunda Allah ya hore ma yaron nan Sahabi gwargwadon iyaka, ai ya kamata ya fitar da 'yar mutane kunya. Shine fa ta hauni da masifa. Sannan malam kalli can.
Inna Hajara ta nuna mishi inda aka ajiye bokatan da su Delu suka kawo shi daga gidansu Samha. Na gani, daga ina suke? Inna Hajara ta ƙara matse ƙwallar idanuwanta, sannan ta fece hancinta da bakin zaninta da ya kai kwana 5 bai ga ruwa ba.
Yaya Saratu ce ta sa suka kawo su daga gidansu sirikin Sahabi. Dan kawai shi ma na tambayi ba'asi shine ta hauni da zagin me koko.
Me koko maman Inna Hajara kenan.
Kuma ni a ganina ai karanta ne a ce an kawo abinci daga gidan. Wallahi malam kar ka daɗa kar ka rage. Shine ta hau cin mutunci na har tana faɗin wai na mallake ka.
Innan ta ƙara rushewa da kuka kamar wacce aka ce mata mai koko ta wulla a lahira.
Malam Audu bai tsaya tambayar ba'asi ba, ya hau yayar tashi da masifa. Yaya Saratu, ba na son haɗa fitina gaskiya. Shi yasa tun farko na ce miki ku yi zaman ku ba sai kun zo ba. Tunda dai ba kwa jituwa da Hajara. Gaskiya baki kyauta min ba. Kika ɗauko abinci daga can. Gaskiya baki kyauta min ba da kika ɗauko abinci daga can. Wannan salon raini ne ai. Ni daga yanzu na yafe miki. Dan Allah kar ki ƙara zuwar min gida. Ki zo ki tafi tunda dai zuwanki ba alkhairi ba ne ba. Tunda Malam Audu ya fara yi ma yayar tashi faɗa, ta ƙara tabbatarwa ba a cikin hankalinsa yake ba. Ta san ɗan uwanta da tarbiyya da kuma son ƴan uwa a da, amma ban da yanzu. Gwaggo kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini Nazarta Hausa Novel, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zaran mun ɗora.
Duk arzikinka, duk ɗaukakarka, duk iliminka, kowaye kai, akwai ƙaddarar da ba za ka iya kauce mata ba. Ɗagawa da izgilanci da nuna isa na tare da izzar mulki. Azal.
Zahiri a wannan littafin za ku ilmantu sannan kuma za ku nishaɗantu. Azal ya yi daban da wanda kuka saba sauraro.
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin. Kai, ya haɗu sosai.
Kai, ya haɗu sosai.
Azal.
Azal.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share. Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya, wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda tara, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, amma ina.
Mu
Munan zato. Mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa. Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Ce mace. Littafin Hausa.
Kai, ya haɗu sosai.
Kai, ya haɗu sosai.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.